Allah da'ima ala a'da'ihi min al-awwalin wal akhirin. To za mu yi intiqali zuwa littafin mu na as-sujudu alal ardi. Wancan sati mun ya da zango gab da inda mai littafi ya ce mana fashi'atu yuqabbilunaha amalan bi sunnati rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fi turbati sharifa, turba husainiya. Yanzu za mu dora ne cewa manzon Allah yake ce mana su ɗan shi'a, an lura, yuqabbilunaha suna sumbatar turba, amalan suna aiki bi sunnati rasulillah, da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Haka manzon Allah yake a turba, in ya zai sallah ya sumbance ta, in ya gama sallah ya sumbance ta. An lura? To yake cewa sallallahu alaihi wa sallama fi turbati ash-sharifa, a cikin turba mai girman daraja, fi taqbiliha, a wajen abin da ya shafi sumbanta, wa takarimiha, da kuma karrama ta a ma'ajiya ta musamman, kama annahum, kamar yadda kuma ya kasance su din yaddakhirunaha, suna tanade ta, suna taskace ta, shine yaddakhirunaha. Kamar yadda Annabi Isa ya ce zan ba ku labarin abin da kuka ci, wa ma ta'khuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum. Allah rago to shine yadakhirunaha, suna taskace ta, suna ɓoye ta abin da ya shafi a gurin ajiya na musamman. Wa ya tafazuna biha, suna kuma ba ta kariya ita turba. An lura ko? Ta'assiyan, saboda koyi bi rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, suna masu koyi da manzon Allah tsira da amincin Allah ya tabbata a gare shi da iyalan gidan tsarkaka, kamar yadda Allah ta'ala ce mana laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. To shine ya ce ta'assiyan, suna masu koyi bi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama. Yake cewa haisu ya rauna annahu, ta inda sai gani kuru-kuru wa'inda sai zauna tare da annabi haka yake yi, ko muka gani mu da muke karanta a littafi haka annabi yake yi. Ya rauna sallallahu alaihi wa annahu sallallahu alaihi wa sallama yaj'aluha fi qarura, yana saka ta a kwalba. Kwalba ba sai mun ce kwalba ba, gurin ajiya na musamman shine qarura. Yaj'aluha fi qaruratin wa yu'tiha Ummu Salama, yasa ta a kwalba ya baiwa Ummu Salama. Wa ya amruha bi hifzha, ya ce mata ta kula da ita. Qa'ilan, yana mai ce mata hadhihi turbatu, wannan turba alla ita ce allati yuqtalu alaiha, ya'ani al-Husayn, wannan ƙasar a ita ce za a kashe shi, amince Allah ya tabbata a gare shi, yana nufin Imam Husaini. Ya ce da'iha indaki, da'iha, da'iha, kun lura umarni na mata, in namiji na ce da'aha, aje ta, amma idan aka ce mata da'iha, ya Maryamu quniti li rabbiki wasjudi warka'i ma'ar raki'ina, ko to in aka ce mana muna cewa da sai da Zahara ya waje hatan inda Allah ishfa'i lana, allura ishfa'i lana, tabbata umarni kenan na abin da ya shafi ana nufin mace. To shine shi ma ce da'iha, ki ajiye ta inda ke a wajenki, fa idza sarat daman, duk da kika abun waye gari ta zama jini, faqad qutila habibi, ya ce mata to an kashe habibi. To yana nufin Imam Hussein, ma'ana an kashe masoyina, duk da ke ga ta canza. A gani ko waye habibi? Yace al-Husaini alaihi salam, Husaini amincin Allah ya tabbata a gare shi. Ga bihar, ga littattafai nan ya kawo mana rututu, amma bari mu ɗau wannan lambar ta ɗaya. Bihari abin da ya shafi juz'i na 44, shafi na 241. Kun ga wajen? Kun ga wajen? Ga wani ɗan zane nan ƙasa da aka yi. Ai za ka ga lamba a can ɗin da ya ce mana faqad qutila habibi al-Husaini alaihi salam, ga lamba ɗaya na go a cikin kwama. Kun ganta? To ga ta nan ƙasan wani ɗan zane, shine ya ce al-Bihar, a cikin Bihari, Bihar al-Anwar, juz'i na 44, shafi na 241. Hamishi Ihqaqil Haqi littafi ne shi ma, juz'i na 11, shafi na 346. A yake cewa an maqatalul Husaini, daga littafin Maqatalul Husaini lil abin da ya shafi Khawarizmi na Malam Khawarizmi, juz'i na 2, shafi na 94. An lura da juz'i na 1 kuma shafi na 162 zuwa na 100 daga na 160 da daidai. An lura? Wa nazama Durarul Simtaini, da wani littafi da ake kira Nazama Durarul Simtaini, shi ma littafi ne, shafi na 251. Wa Miftahul Najahi, da wani littafi da ake ce masa Miftahun Najahi, shafi na 135. Wa Zakhairul Uqba, littafi ne, shafi na 146 zuwa na 147. Wa Sawa'iqil Muhriqa, da littafi mai suna Sawa'iqil Muhriqa, shafi na 190 daidai.
Wa Yanabi il Mawadda na Sulaiman al-Qanduzi, shafi na 316, ai da 19 kai. Wa Wasilatul Ma'ali, da wani littafi mai suna Wasilatul Ma'ali, shafi na 181 zuwa na 182. Wal Kamilu libn al-Athiri, da wani littafi da ake kira Al Kamil na Ibn al-Athir, juz'i na 3, shafi na 303. Wa Musnad Ahmad bin Hanbali, juz'i na 4, shafi na 242. Wa Mu'jam al-Kabir lit-Tabarani, da Mu'jam al-Kabir na Tabarani, shafi na 144. Wa Tarikhul Islam lil-Zahabi, Tarihul Islam na Zahabi ya kawo a juz'i na 3, shafi na 10 daidai. Wa Siratu Alamin Nubala'i, da littafi ne na Siratu Alamin Nubala'i, mai maganin bala'i, juz'i na 3, shafi na 194. Wa Dalailin Nubuwwati li Abi Nu'aimi, da littafi mai suna Dalailin Nubuwa na Abi Nu'aimi, shafi na 485. Wa Majma'uz Zawaidi, da littafin Majma'uz Zawaidi, juz'i na 9, haka ne, juz'i na 9, shafi na 190 daidai zuwa daga na 187. Wal Khasa'is Lissuyudi, da wani littafi mai suna Khasa'is na Suyudi, juz'i na 2, shafi na 125. Wal Haba'ikil Lissuyudi, da wani littafi mai suna Haba'iki wa Sama'i Zati Hubuk ɗin nan ko, da Haba'iki Lissuyudi na Suyudi, shafi na 44. Wa Muqtasaru Tadhkirati Sha'rani, wani littafi mai suna Muqtasar Tadhkirati Sha'rani, shafi na 199. Wal Anwarul Muhammadiyya, da wani littafi mai suna Anwarul Muhammadiyya, shafi na 486. Wal menene, wal insha'a ne ko asha'a, haka yake, wal asha'a, shi ma littafi ne, shafi na 24. Nan liman sha'a falyumin wa man sha'a fal yakfur. Allura to wannan shine abin da ake kawa. Sai mu koma lambar wayar Shi'a. Innar Rasula sallallahu alaihi, yan Shi'a suna ganin cewa hakika manzo Allah tsira da aminci Allah ya tabbata a gare shi ya shimmu turba, yana sumbatan, yana shekar turba, kama ya shimmul raya hainil atsara, kamar yadda manzo Allah yake shekar abubuwa masu ƙanshi masu tasiri, shine raya hainil itrati wal miski, da almiski, kamar yadda yake shekan turaren almiski a tayyibi mai daɗin ƙanshi. Shi ma ga lamba nan ya kawo, mu bi shi. An lura lamba ta biyu. Qalar Ummu Salama, Ummu Salama radiyallahu ta'ala anha tace summa qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wadi'atun indaki, inda ya ce da'iha indaki ɗin nan. An lura to nan Ummu Salama ta ƙara fasara, manzon Allah ya ce mata wadi'atun indaki, wannan amana ce, ajiya ce a wajenki. Hadhihi, wannan ya ce fashammaha Rasulullah, manzon Allah sai ya sheke ta, ma'ana ya sumbance ta kenan, sallallahu alaihi wa sallam. Ya sumbata Ummu Salama ko turba? Yawwa, to kun gane, kuna kan turba kenan. Wa qala, sai manzon Allah ya ce wai hakarbun wa bala'in, da ya sheki turba sai ya ce kai can bakin ciki da bala'i da zai faru a wannan ƙasa. An lura da ya sheka sai ya ce wai hakarbun wa bala'in, kai can bakin ciki da bala'i. Raji hamishi Ihqaqil Haqi, kaje kai muraja a littafin Ihqaqil Haqi, juz'i na 11, shafi na 347. Anil Mu'jamil Kabir lit-Tabarani, sannan kuma da cikin Mu'jamil Kabir na Tabarani, shafi na 144, da me da kuma Tahdhibit Tahdhibi, littafi ne mai suna Tahdhibit Tahdhibi, juz'i na 2, shafi na 346. Wa Tarhu Tathribi, da wani littafi mai suna Tarhu Tathribi, juz'i na 1, shafi na 41. Wa Majma'uz Zawaid lil Haythami, da Majma'ul Zawaid na abin da ya shafi zawaid na Haythami, juz'i na 9, shafi na 189. Wa Khulasatut Tahdhibil Kamali, da littafi mai suna Khulasatut Tahdhibil Kamali, shafi na 71. Wa Kifayatut Talibi, da wani littafi mai suna Kifayatut Talibi, shafi na 279. Wa Musnad Ahmad bin Hanbali, juz'i na 1, shafi na 372. Wa Tarikul Islam lil-Zahabi, Tarikul Islam na Zahabi shi ma kawai juz'i na 3, shafi na 9. Wa Siratu Alamin Nubala'i, juz'i na 3, shafi na 193. Wa Kanzul Ummali, juz'i na 13, shafi na 112. Wa Muntakhabu abin nan, wa muntakabuhu, da kuma muntakabu na shi mai Kanzul Ummali din kenan, muntakabul Kanzul Ummali akwai shi, ba muna da muntakabu ba na Sayyid Khamenei na ahkami da ake ɗebo a cikin su Tahrirul Masail, to muntakab abin da aka rere a ciki, to shi ma wannan Kanzul Ummali akwai muntakab nasa. Bi hamishi Musnad Ahmadu, da a cikin hamishi na Musnad Ahmad akwai juz'i na 5, shafi na 112.
Wa Maqatalul Husaini lil Khawarizmi, da wani littafi mai suna Maqatalul Husaini lil Khawarizmi, juz'i na 1, shafi na 170 daidai. Wa Zakhairul Uquba, shafi na 147. Wa Sawa'iqil Muhriqati, shafi na 191. Wa Tadhkiratu Ibn al-Jawzi, da wani littafi mai suna At-Tadhkiratu na Ibn al-Jawzi, juz'i shafi na 260. Wal Kasa'is lis-Suyuti, da littafin Kasa'is na Suyuti, juz'i na 2, shafi na 125. Wa Wasilatul Ma'ali, shafi na 182. Wa Mafatahul Najahi, da wani littafi mai suna Mafatahul Najahi, ga nan ga kibiya nan, kun lura, shafi na 134. To mu bi kibiyan nan, akwai sauran magana a gaba. Ina kibiyar ta sauka? Kun ganta? Ita kuma ta waiwaya ƙasa, za ka yi wajen ɗan zanen nan, ba wai farkon tsira ba. Ai kun gaza ne yawa. To ya ce waya nabi il mawadda ta Sulaiman al-Qanduzi, shafi na 319. Wadala ilin nubuwati li Abin Nu'aimi, shafi na 485. Wal Bidayatu wan Nihaya, littafin Ibn al Bidaya wan Nihaya, juz'i na 6, shafi na 229, da juz'i na 8, shafi na 160 da abin da ya shafi 9. Kun lura da wannan? To sai mu koma can bayan kuma da muka ɗauko daga lamba 2. Yace fa ya taqidu inna shimmuha qabala an yurahiqi fiha addam. Manzon Allah an yi uktaqadu, ana kudurce cewa dalilin da yasa wannan ana kawo shi a matsayin fa yu'taqadu, ana kudurcewa cewa manzon Allah inna shimmuha, me yasa yake shekarta qabala an yuhraqu fiha damu, yake shekarta tun kafin a zubar da jini a kanta ita ƙasar turba ɗin nan. Me yasa manzon Allah yake sumbatanta tun kafin a zubar da jinin a kai, amma yake yin kuka ya zuba mata hawaye a ka algari kafin a zubar da damul habib, jinin masoyin nasa, ibn al-habib, dan masoyinsa? Inna ma huwa, me yasa manzon Allah yake haka? Yace huwa li aturum ma'anawiyya wa alaqatir rabbaniyya, saboda tasiri na ma'ana a ma'anance, tasiri na ma'ana kuma abin nan da abin da ya shafi alaƙa rabbaniya, alaƙa ta ubangijiya, ilahiyya, alaƙa ce ilahiyya, alaƙa rabbaniya, ita ta ja manzon Allah yake haka. Wa inayatu ilahiyya, da kuma gudunmawa ta Ubangiji, ma'ana Allah ne ya bashi gudunmawa kan abin ya faru a wajen ya. Kamar yadda kwanaki nake cewa ita duniya da lahira gaba ɗaya yadda ka san fim ne an gama tsara shi tsaf, amma yana hannun abin da ya shafi ya yake da suna editor. An lura da Allah ya fim ɗin sai bai manzon Allah shine editor. Yaya kafin a kunna in ya gaya muku da me da me za a ciki, akwai mamaki? Ya san komai. To wannan duniya da Allah ya tsara komai na kaunai ne, ba abin da manzon Allah bai gani ba, farkon duniya da ƙarshen ta har ta tashi. Yanzu mai ana wanda ba su gani ba ne ba yanzu suke gani. Kuma kuɗin kallon ka shine wilayata amirul mu'minina, shine gate pass naka, wilayata amirul mu'minina. To saboda haka babu wani abu da manzon Allah bai gani ba. Ka lura? Shi sa ta Isra'i da Mi'raji da ya yake faɗa abubuwan da yake faruwa a wuta da aljanna da sauransu. An lura? To wannan dai da yake ina so mai nan gudu, na ga na riƙe mutane da yawa. To shine sai yake ce mana da inaya ilahiyya, gudunmawa ilahiyya, bin nisbati ilaiha, da dangane da dangantaka da ita, amma fi nafsiha aw li aw amma fi nafsiha aw lima madha alaiha aw lima ya'ti fi mustaqbaliha. An lura? Inaya ilahiyya akan abin da yake akan ita ƙasar dama mai daraja ce, ita ƙasar dama mai daraja ce, fi ne fi nafsiha aw lima madha alaiha, ko kuma abin da ya gabata dangane da abin da ya shafi ita ƙasar nan. An gaya mana ta wajen haihuwa Annabi Isa, ainan ne dab da a wannan Furatu din ne haihuwa Annabi Isa, mun karanta ana. An lura? Aw lima ya'ti fi mustaqbaliha, ko kuma dan abin da zai zo nan gabanta. An lura? Kun ga abu uku ya kawo. Dan asalin ita mai daraja ce, ko kuma abin da ya gudana akan ta tun kafin bayyana manzon Allah, ko kuma bin nisbati a abin da zai faru a gare ta nan gaba. Shine yake cewa fa amalur rasul sallallahu alaihi wa alihi sallama yujadu li kulli muslimin halahu khassatun bin nisbati ilaiha. A abin nan to shi nan.
Yake cewa aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai samar ga dukkanin musulmi, yujadu li kulli muslim, zai samar da dukkanin musulmi halatin wani hali, zai samar ma da matsaya. Ga yanzu manzon Allah yake wa turba ko, to in dai kai musulmi ne zai samar maka da matsaya akan abin da ya shafi turba. An lura, khasatin ta musamman bin nisbati ilaiha, saboda abin da yake tattare da ita. Ka gani ko? Fa abin nan faltamassuhuma faltamassu menene faltasmaha anta bima shi'ita. An lura, kai ka taɓa ta ko ka ambace ta, faltusammiha anta bima shi'ita. Kai da kake jin wannan magana da muke, kai da kake karanta wannan bayanin, kai ka ambace ta da duka ga dama. Amma dai wannan irin yanayin da annabi ya ɗauki turba, duk musulmi in ya ji zai ɗauki mataki a kai. An lura, zai wa kansa matsaya. To saboda haka in ka kanka matsaya, kai kuma ambace ta da duk yanda ka ga dama. Shine ta faltusammiha anta bima ita minal anawini, na daga anawini. Anawini shine unwani, unwanin da zaka tsora ta. A duk unwanin da ya ga dama zaka tsora turba, tsora ta. An lura, ba dai zaka tsora ta unwanin da ya wuce na annabi ba, tunda ba zaka ce mata ita ce Allah ba. An lura, amma duk wani unwani na karramawa ka yi wa turba, shine yake ce mana bima shi ita min al-anawini. Wala allahu sallallahu alaihi wasallam, ta iya shi manzon Allah tsira da aminci Allah ya tabbata a gare ta, a gare shi kai, ya shimmu min ha ma ya ati alaiha min al-hawadith al-mu'allamati. Manzon Allah ta iya yiwa shi duk lokacin da ya sheƙe ta yana sheƙo ƙanshin ko abin, yana yi zumin ɗin abin da ya faru a kanta ne na daga waƙi'a mai raɗaɗi. Shine abin da ya shafi a abin nan hawadithul mu'allima, waƙi'a mai raɗaɗi ko mu'allama, ko wadda aka raɗaɗar da ita. Amma mu'allima ɗin za ta fi, za a ga alim ne mu'allima na in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna wa tarjuna min Allah ma la yarjun. Kakku tsoron kafirai, in kuna jin raɗaɗi a kwami su ma suna ji, ko kuma kuna sa ran abin da ba sa sa ransa a wajen Allah. Ala Ahlul Baiti, mai raɗaɗi a wajen iyalan gidan annabi da masoyansu alaihi salatu wassalam, min ihraqi dima'ihim, na wajen ketar da jininsu, heƙar da jininsu, za a shekar da jininsu a wajen, wa salabi amwalihim, da wawashe musu dukiya da za a yi a wajen, wa darabi mutunahum, da cin mutuncinsu da za a yi, wa asarihim, da ribace su da za a yi, wa la'allahu yashimmu min ha ma ya'ti. Manzon Allah wannan yake zuƙowa, yake yo zumin wannan masifofin duk yake jiyowa, yake karantowa, yake tunano su. Shi yasa kan ya gama sai ya zuba wa turba hawaye alaiha akanta min ikhtilafi awliyaihi. Allura, wala allahu yashimmu minha. To can da ya tsaya iya wannan nabatin da ya shafi a wa darabul mutunihim, dukan jikkuna, ma'ana cin zarafin su gaba ɗaya a dunkule, wa asarihim, da riba ce su da za a yi. Nan gun ya kamata a ce akwai tsugo. Sai ya ce wala allahu, ta iya yiwa kuma mu ce yashimmu minha ma ya'ti alaiha min ikhtilafi awliya illahi ilaiha. Ta iya yiwa har wala manzo Allah yana zuƙo, yana sheko, yana yawan zumin din abin da zai faru a gare ta min ikhtilafi awliya illah, kai komo na waliyan Allah a wajen, kai komo zirga zirga. Yanzu ka duba ga taron da ake a Karbala mana duk shekara, musamman aka ce 40 ce ta zo, ya ka gani? To ake ce manzon Allah wannan yake zumin yake gani na ikhtilafil awliya, ma'ana zirga zirga, kai komo din sa wajen nan, ba saɓani yake nufi ba. Ikhtilafi, an lura, ikhtilafi nan wannan ya wuce, wannan ya yi nan, wannan ya yi nan, wannan, an lura. To shine abin da ake taɗi. Wannan sun shiga sun yi ziyara sun fito, wannan sun shiga sun yi ziyara sun fito, gunda ya abadan bai rabuwa da mutane. Shine ikhtilafi awliya illahi ilaiha a gare ta, wa sukunihim wa ibadatihim, da kuma zaman su a nan, wa ibadarsu da ibadarsu, wa manajatihim, da manajatocin su, wa buka'ihim fiha, da yawan kuka da za su yi a ita. Wala Allah ta iya yiwa kuma wala Allah walan ma shammaha rasulullah, ta iya wani lokacin da manzon Allah ya yi zumin ɗinta ya sheke ta sallallahu alaihi wasallama, yake ce mana lam yamliku ainihi, bai iya abin da ya shafi a mallakar idanunsa, saboda waɗannan abubuwa da yake zumin a ciki an fadata ya hana su zubar da ƙwalla, bai iyawa. Duk lokacin da manzo Allah ya sheke ta to bai iya mallakar idansa, dole sai yayi kuka. Qala amirul mu'minin Ali bin Abi Talib alayhi salam, amirul mu'minin Ali dan Abi Talib ya ce dakhaltu ala nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama zata yawmin, Wa ainahu tafidani, ya ce wata ran na shiga wajen manzon Allah tsira da aminci Allah tabbata a gare shi da iyalan tsarkaka, wa ainahu tafidani, idanuwansa guda biyu suna zubar da hawaye. Qultu, Imam Ali ya ce sai nace, ya nabi Allah, ya annabin Allah, aga zabaka ahadun, wani ne ya zo ya bata ma rai? Ma sha'anu ainaika, menene ya sami idanunka tafidani take zubar da hawaye? Qala, manzon Allah sai ya ce, bal qama indi Jibrilu, yanzu nan Jibril ya ban nan qabala qabalu, kafin ka zo. Fa haddathani, shine ya bani labari, annal Husayn yuqtalu bi shati Furati, cewa Husaini za a kashe shi a bakin koramar Furatu. Qala, sai ya ce, fa qala hal ashummuka min turbatiha, sai malaika Jibril ya ce ko in kawo maka ƙasar Karbala. Qala, manzo Allah ya ce sai nace, qultu, sai nace masa na'am, eh ina so. Yace fa madda bi yadihi, sai ya miƙa hannunsa, fa qabida qabdatan, sai ya danko danki min turabi na da ya ƙasa, fa a tsani ha, ya bani ita, falam amliku aini an fadata, ban iya mallakar idona ba face ta yi kuka. Nan ma akwai lamba ƙwaya ɗaya, kuma ina tunanin malam Sani ma iya yada zango nan ya ba mu dama gobe sai mu ƙarasa littafin kaco kaf. An lura? To shikenan, za mu iya yada zango a nan, can za mu tashi shi ma za a ce ne fashi'a yuqabbilunaha, kamar yadda muka taso a baya ko. To shine, to mu sauka lambar nan ta tsaya. Musnad Ahmad bin Hanbali shi ya kawo wannan magana da muka gama ta yanzu a juz'i na 1 shafi na 85 da juz'i na 4 shafi na 242 da Hamish Ihqaqil Haq, a Hamish na Ihqaqil Haqi juz'i na 11 shafi na 112. Anhu wa an tarikil Islam, daga hi da kuma tarikul Islam na Zahabi juz'i na 3 shafi na 9, wa Siratu Alamin Nubala juz'i na 3 shafi na 193, wa Kanzul Ummali juz'i na 13 shafi na 122, wa Muntakabu abin nan, wa muntakabuha, ka gani ko, da kuma muntakabuhu na Kanzul Ummali bi Hamishil Musnadi juz'i na abin da ya shafi 5 shafi na 112, wa Mu'jamul Kabiri lit-Tabarani shafi na 144, wa Maqatalil Khawarizmi, Maqatalil Husain na Khawarizmi juz'i na 1 shafi na 170 daidai, wa Zakhairul Uquba da littafin Zakhairul Uquba shafi na 147, wa Sawaiqil Muhriqati shafi na 119, wa Tahdhibit Tahdhib juz'i na 2 shafi na 346, wa Tadhkirati Ibn al-Jawzi da littafin Tadhkira na Ibn al-Jawzi a shafi na 260, wa Wasilatul Ma'ali juz'i na 182, wa Maftahun Najahi da littafi mai suna Maftahun Najah shafi na 134, wa Yanabi'ul Mawadda na Sulaiman al-Qanduzi shafi na 319, wa Dalailin Nubuwwati li Ibn Nu'aymi shafi na 485. Nan shine ƙarshen waɗannan abubuwa da muka kawo. To bari mu koma a gurguje mu maimaito, amma maimaicin ba sauka ƙasa. Shi wancan daman reference ne muke kawowa, wanda ya ga dama ya je duba shikenan. Li halika man halaka an bayyanatin wa ya haya man hayya an bayyana. To shikenan za mu koma. Yace fashi'a yuqabbilunaha, mabiya mazhabin Shi'a suna sumbatar turba amalan bi sunnati Rasulillahi, aiki da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallam, fi turbati ash-sharifa, a turba madaukakiya, fi taqbiliha, ta bankacin sumbanta, wa takarimiha, da ganin girmanta, kama annahum yadda kiruna, kamar yadda kasancewa duk wani mabi mazhabin Shi'a yana taskace ita turba a gidansa, ka gani ko. Wa yahfazunaha, suna bata kulawa, biha da ita, ta'assiyan, saboda koyi bi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da manzon Allah tsira da aminci Allah ya tabbata a gare shi da iyalan tsarkaka. Haythu ya rauna, ta inda suke ganin annahu sallallahu alaihi wasallama yaj'aluha fi qaruratin, yana sa ta a cikin qarau, qaruratin kwalba za a faɗa a dunkule, amma wani abu ne da za a taskace wani abu a ɓoye, ka gani ko. Wa yu'tiha Ummu Salama, ya baiwa Ummu Salama, wa ya'muruha bi bizha, ya umarce ta ta kula da ita. Qa'ilan, yana ce mata hadhihi turbatu, wannan turba ita ce allati yuqtalu alaiha, a nan za a kashe shi. Waye? Ya'ani al-Husaini alaihi salam, yana nufin Imam Husaini amincin Allah ya tabbata a gare shi da iyalan gidansa tsarkaka. Yace mata da'iha indaki, ki je ki ajiye ta a wajenki. Fa idza sarat daman, duk lokacin da kika ga ta zama jini, qutila habibi, ya ce to wannan rana an kashe masoyi na al-Husaini alaihi salam. Ga nan ba nan ba za mu ƙara sauka ba.
Wayar shi'atu, mabiya mazhabin shi'a suna ganin innar rasula sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, haƙiƙa manzon Allah tsira da amincin Allah ya tabbata a gare shi da iyalan gidansa tsarkaka, ya shimmu turbata, yana sumbata turba, kama ya shimmu riya ainil atra, kamar yadda yake sumban ko yake shekar kamsashe masu tasiri guda biyu. An lura? Menene riya ainil atra ɗin nan? Kamshi masu tasiri. Kaga ya ce kamar yadda yake shekan haske kanshi masu biyu da kuma walmisku at-tayyibi, kamar yadda yake shekan abin da ya shafi almiski. Ka gani ko? Su waye rihana ta yin nabi? Yawwa, ka gani ko? To shine yake cewa al-itra masu tasiri. Yake cewa fa yu'taqadu, to a nan ana kudurce cewa inna shammaha qabla an yurahiqa fiha damul habib, wannan sheƙa ko sun ba da manzon Allah yake wa turba tun kafin a sheƙar da jinin Imam Hussein da mabiyansa a kanta. Yace Ibn al-Habibi dan masoyi, innama huwa li aturun, saboda tasiri ne ma'anawi, tasiri ne a zuciyar manzon Allah ma'anawi, wa alaqatir rabbaniya, da wata alaka ta Ubangiji. Ubangiji ne haɗa alaƙar tsakanin Husaini da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da Sayyida Zahra da manzon Allah, wa inayatul ilahiyya, da kuma gudunmawa ta Ubangiji, ka gani tallabi na Ubangiji, bin nisbati ilaiha, izuwa ita wannan ƙasar, amma fi nafsi, a ƙashin kanta ita kanta Allah ya taimake ta da manzon Allah yake kulawa da ita. An lura ita ƙasar Karbala Allah ya taimake ta da ya kaddara nan ne makwancin Imam Husaini. Allah ya taimake ta, Allah ya taimake ta. Ka gani ko? To shine sai yake cewa amma fi nafsiha, abin da yake a ƙashin kanta ita, au limamaza, ko kuma saboda abin da ya gabata, kamar tarihin annabawa. Kusan a doron duniyar nan babu annaban da aka taɓa aka yi a duniyar nan bai je wannan Karbala ɗin ba. An lura tun kafin Imam Hussein ake ziyara, tunda kowane ba annabi ana sa mala'ika ya kai masa ya rinka mu'amala da ita a lokacin ibadarsa ƙasar Karbala, kamar yadda aka kunso ƙerarriya ma mulmulalliya irin wanda muke da ita. Manzo Allah ya ce wannan ba, ya ce ƙasar gurin da jikanka ne zai shahada, Allah ya ce a kai yake so ka rinka sujuda. Kai jama'a, lallai masu tsukan turba ba sa kan turba. Allah ya kiyaye, sun bar turba manzo Allah ko? To shine, to saboda haka sai yake ce mana abin nan, amma fi na Allah ya taimake ta wajen manzo Allah ya kula da ita. A yake cewa to au lima ya ati fi mustaqbaliha, ko abin da zai zo shine na shahadar Imam Husaini ɗaya, ko kuma yanzu yanda ta zama birni, da tana rukukin daji, yanzu kuma ta zama birnin da duk duniya. To bari kan na ce ba irin ta, ban ce ba birni kamar ita ba, amma dai ba birnin da yake haɗa 'yan adam muminai tsagwaro a duniya a yanzu irin Karbala. Ba wanda zai ce ƙarya kake, ba muminai ba ne, 'yan shi'a ne suke zuwa. To shi kenan 'yan shi'a ne ba muminan ba. Ka gani ko? To shi kenan sai ke ce mana abin nan, amli ma ya ati mustaqbalha, ya ce fa amalar rasul, aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yujad li kulli muslim, zai sama wa kowane musulmi halatun, hala. Menene za mu ce? Personality ne za mu ce ko me? Kowa zai ɗauki wani mataki irin matsaya, zai samu matsaya a kanta. Wannan aikin da manzon Allah yake yi, kulawa da yake a turba, to kowane musulmi in ya ji shi ma zai ɗauki mataki. Yanzu cikin mu nan kowa ya ɗau mataki ya ce kai daman turban nan haka take, tab bari ni ma in je, bari rinƙa rabuwa da ita a jihu ba. To naka kenan. Wani kuma za je a ajihu da gida da ina ne, an lura. To shi kenan. To saboda haka zai ke cewa kowane musulmi zai ɗauki tasa hala. Wannan tarihin zai samu da kowane musulmi hala khasa, keɓantacciya da shi, bin nisbati ilaiha, dangane da ita turba ɗin. Fal tusammiha anta, kai da kake jin wannan magana, kai kuma diyan da ka ga dama ka kira ta bi ma shi ita ga yanda ka ga dama, min al anawini, na daga unwanoni. Ya ma muka fasara unwani ɗazu? Unwani, wane yanayi ya kamata kai ka kira ta? Eh, na'am, yawa nau'i, duk nau'in da ya ga dama ka kira turba da ita kai ma daɗa. Amma dai kaga ai annabi bai taɓa ce mata Allah ba ko? Yawwa, to duk abin da ya gana mana anawi ne ka kira ta. Wala allahu ta iya wa sallallahu alaihi wa sallam, shi manzo Allah tsira da amincin Allah tabbata gare ya shimmu min ha ma ya ati alaiha, yana sheko, yana yo zumin din abin da zai faru ne akan ta. An lura na me? Min al hawadith al mu'allama, daga waqi'a mai radadi ala Ahlul Bait, a wajen iyalan gidan annabi sallallahu alaihi wa sallam, min ihraqi Dima'ihim, wajen shekar da jinanansu, wa salbi amwalihim, da wawashe dukiyoyinsu, wa darab mutunihim, da kuma cin mutuncinsu da za a yi, wa asarihim, da ribace su da za a yi. Ta iya wa wannan manzon Allah yake zumin yake gani. Daman ɗazuma na ce ai duk duniya ko ina sikirin ne wajen manzon Allah. Kai ne yanzu sai ka sai babban waya, babban waya ma sai kana da data. Shi kuma manzon Allah ko ina sikirin ne kuma ko ina da data. In ban wannan ya kalla sikirin ne, abin da yake so ya gani shi zai gani yanzu. Amma in da ka faɗa sai ka ji mutum ya ce kai da Allah, to yanzu ba gashi ba kai ma in ka sai wayar ka da ka buɗe ka ce la kai subhana, yanzu yanzu na Hizbullah sun kai wani hari a ina, in yan da ne ya ce ka ji ƙarya banza, kana nan ɗakin zaune ka ce Hizbullah sun kai. To haka manzon Allah ya kasance. To a turba manzon Allah tana zama masa sikirin, ya ga komai da zai faru a kanta, sai ya fashe da kuka ya zuba hawaye. Wala allahu ya kuma ce ta iya kuma ƙila ya shimmu ma ya ati alaiha min ikhtilafi awliya illa, ya iya yana yau zumin ɗin abin da zai faru ne a gare ta na gogoriyo na zirga-zirga na auliya Allah a ciki. Tun wancan lokacin in ya kalli turba ya sumbance ta sai ya zumin sai ya ga Karbala a yau rana 40 yaya, sai manzon Allah ya fashe da kuka ce Allah ya tana wa ɗana wa'annan masoyan, amma yanzu gashi kafin su ga abin da za a yi masa, wanda inda suna nan wai wannan taron na Karbala ya ga gani inda yana nan ta iya waje gudu Allah duk abin da za ku gudu. Tambaya yanzu ba ana kashe mu akan 40 din ba, Imam Hussein ne a gaban mu, ai kaga baya nan a kusa. Haka a Karbala aje a sa bam, amma shekara a dawo a koma. Wannan yake gwada maka inda Abi Abdullahi yana nan yanzu wallahi ba zai kasu ba, ba zai kasu ba. In ko za a kashe sai an yi dala, ba ga ɗansa ba malam Zakzaki ko tambaye azzalimai ya tabu sanda kowa yana tsaye. Aha, to kaga ashe wannan in manzo Allah ya ga wannan taron sai ce kai ko da ma iya na Zariyar ne. An lura ko mutanen da suka shahada a gyalle su kaɗai a Zariya, a waƙiyar Zariya ya ka gani, ai sun ninninka shahidan Karbala. To ya inda suna nan gumin da aka yi a Karbala kafin a kai ga Imam Husaini, inda wannan shahidan na Zariya suna wajen, ba Imam Husaini jikansa ne, an lura, amma dubi yadda aka yi musu, su har da wuta ko da su ma an kona su da wuta, tunda an bankawa shema ɗin abin da ya shafi a wuta, an lura. To shikenan tunda ba Ashura muke ba, gan mu je garin wutan da mu faɗi wani abin kuma al'amari ya canza. To shikenan ina muka yada kuna gani malam Sani yawa ikitilafi awliya ila ilaiha ko wasu kunihim da zaman su, wasu sun je sun zaune, ma'ana a da da aka yi shahadantar da su Imam Hussein a wajen, dokar daji ne ko wadataccen bishiyoyin da za a shiga ma a sha inuwa babu, ko zaman da suke gaba ɗaya a rana ne in ban da tanti da suka sa. Yanzu fa manzon Allah ya ga Karbala a birnin ta a yanzu tun kafin a gina ta. To shine wasu kunihim wa ibadatihim, da kuma yawan ibada da zai ga ana yi a cikin ta, wa munajatihim, da munajatoci da ake ga Allah, wa bukaihim, da yawan koke-koke da ake akan Aba Abdullahi. Mai kukan nan inda ya samu wanda aka kashe, ai zai shiga cikin kokowar ganin ba a kashe wannan da aka kashe din ba fiha a ciki. Wala Allah in ji mai littafi kuma cewa walan ma shamha, lokacin da manzon Allah ya sheka ya simbance ta ya zumin ɗinta sallallahu alaihi wa sallama, lam yamliku ainihi, dan haka manzon Allah baya mallakar abin da ya shafi idanunsa sai yayi kuka. Yake cewa an fadata sai sun zubar da hawaye. Qala amirul mu'minin alaihi salam, Imam al wata rana amirul dan Abi Talib ya je wajen manzon Allah ya ce da kaltu ala nabi, na shiga wajen annabi wata rana sallallahu alaihi wa alihi wasallam, zata yaumin wa ainahu tafidani, idanuwansa guda biyu suna zubar da hawaye. Qultu, sai na ce ya nabi Allah, ya annabin Allah, aga zabaka ahadun, wani ne ya bata mare, ma sha'anu ainaika, me ya sami idanunka tafidani take kwararar da hawaye? Qala, sai ya ce bal, ba haka ba ne Ali, kama inde Jibril qablu, kafin zuwanka mala'ika Jibril ya tashi daga nan, kafin ka zo ɗin nan mala'ika Jibril yanzu ya tashi. Fa haddathani, ya ban labari, annal Husaina, cewa Husain yuqtalu bi shatil Furat, za a kashe shi a bakin ƙoramar Furatu. Qala, sai na ce masa, fa qala hal ashummuka min turbatiha, ka gani ko? Qala, sai ya ce, fa qala hal ashummuka min turbatiha, ya ce na iya baka turbatu, in baka turba wajen ka sansana. Qala, sai ya ce qultu na'am, sai na ce masa eh. Ya ce fa mudda yadahu, sai ya miƙa hannunsa, fa qabadahu, sai dan wannan qabdatun min turabi da ya kasa, fa dani haya bani, falam amliku ainayya an fadata, Ni ma ɗin da na sheƙa ban mallaki idanuna ba na kama kuka, in ji Ali. A fassarar ɗazu da muka yi, na ce da mala'ikan ya bashi labari sai ce in ebo ma ƙasar, waye ya kawo wani kenan? Mala'ika Jibril ya kawo manzon Allah. To nan kuma har wannan kuma cewa Alin ya ce, sai ya ce mini ko in baka ƙasar kai ma ka sansana. Sai ce eh ya Rasulullahi ba ni, sai ya man, sai na sansana, sai na ji ni ma ban sansana na kama kuka ba, in ji Imam Ali alaihi salatu wassalam. To nan akwai abubuwa daban-daban. Ka san wannan barakalar da take faruwa, shi ma akwai wani yana nan da naje yana zagin Iran da Iraki, wai guri mara daraja, saboda dan gumi ya je Iran ya dawo yana cewa wai ta fi Saudiya. An lura, ai ba Saudiya yake nufi ba, tarkacen ciki yake nufi ai. Ko ai duk wanda zai magana Saudiya idan gari ne in ya ce ta fi ko ina, ba kora annabi aka yi daga nan ba. Ka san akwai wata rana shi ma da aka taɓa irin haka, aka cika social media da surutu, eh ai dai Saudiya ta kori jakadan Iran daga oh kaza kaza, an kore shi. Sai na samu wani ɗan wani ce ka rubuta musu, ka ce musu wanda suka kori jakadan Allah ma balle wani jakadan Iran, kai kuma aka yi muku. Ya ce su da suka kori jakadan Allah ma ya magarin, balle wani jakadan Iran kuma dama ai ana hanya ala sunnati Rasulullahi ne, sai kuma suka yi muku sai suka daina. To kaga irin wannan suna nan suna ta tambaɗe ɗaya saboda bawan Allah ya sauke ya yi adalci. Wala tujadilu ahlal kitab, yanzu makaranta illa billati hiya ahsan. Shi dan gumi ya ga abin da ya gani ko na adalci, su kuma suna nan da littattafansu na Yahudawa da suka kera musu na sukan Shi'a, su kaɗai suka sani, ba su da haƙa'iq littattafan Shi'a. In ma ga wani littafi an sama sunan littafi na Shi'a, to in dai irin wanda aka fara kawo musu ne, to wanda Yahudawa suka ɗauka suka kera ne a ƙashin kansu, suka yi maganganun da zai ga dama, sai a ce goyi nan Kulaini ya ce kaza, amma mun yi Kulaini, shi ya iya Kulaini, ya zo ya ji me muke cewa. Amma sai ya ce Kulaini ya ce kaza, akabi kaza kaza kaza. To daɗa wannan da ya danganta. Wannan ayar da muka karanta ta yau ta isa ta yi mana shari'a. Idan za ka yi magana akan mutane to kai musu adalci. Illa alladhina zalamu minhum, sai wa'anda suka yi zalunci, su ma sai ka fito musu da zaluncin karara, kamar yadda muka fito da zaluncin masu gyara littafin su, saboda kar a ga abin da muke faɗa a ciki. Yanzu kaga littattafai ne ga su na yanzu ɗaruruwa yanzu muka karanta, wanda reference ne akan hujjoji cewa manzon Allah da turba yake sallah. Kaga mutum sai ya je ya duba ya gani ko. To irin wannan ne da sun ji sai su ruga su sami ko ai mabugan nan, aje inda ake ɗabi littattafan nan, a dudduba duk gurin nan da ake faɗa a littattafan a cire. In aka cire an yi adalci, me aka yi? Zalunci da munafunci. To shine sai manzon Allah ya ce irin wannan su masu zaluncin ko dan kwashi kansu, su wannan ba matsala, amma da magana ba da du. To daɗa wannan shine insha Allah za mu yada zango a nan, sai Allah ya kai mu gobe. Allah madaukakin sarki ya ƙara wa sai lafiya, ya ƙara musu nasara da ɗaukaka, ya haɗa kan al'ummar Najeriya gaba ɗaya, ya dawo da tunaninsu zuwa ga wannan bawan Allah da Allah ya shi domin a amfana, a tsira, a gudu tare, a tsira tare. Alfarman annabi da iyalansa, ƴan uwanmu da suke hannun azzalumai da malamanmu, Allah ka gaggauta matsa su, kamar yadda nake cewa Allah ka ƙara gurɓata Najeriya har sai an sako mana su malam Turi. Allah ka gurɓata Najeriya har sai sun gane zaluncin nan da ake mana ne yayi yawa, su sako su ko ba sa so, kamar yadda ka matsa su su zai suka fito. Allah ka ƙara gurɓata Najeriya na har sai su malam Turi sun dawo. Alfarman annabi da iyalansa. Ma'a salatu ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali.